Mita 90.3 zangon FM. Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, dakta na maganin musulunci da gargajiya. Kafin mu zo addu'o'in nan, akwai wata alaƙa tsakanin wanda suke harkar bokanci da kuma masu harkar bori?
To gaskiya a wannan zamanin akwai alaƙa tsakani da Allah. Da yawa borin nan musuluntar da shi aka yi, aka lullaba masa harkar malam.
To kamar yaya kenan?
Ai 'yan borin ne suke cewa mu ba bokaye ba ne, malamai ne, amma kuma borin suke yi da tsafi. To idan wannan baba yake nufi, to baba ka yi gaskiya. In dai waɗanda suke cewa a zo a aje wani kuttu, ba inda aka san malami da aje kuttu. Ba inda aka san malami da aje wani ƙaton wani abu a bayansa, babu. Ba inda aka san wani ka zo ka aje wasu kwale bani barkatai a gabanka. Waya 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 firgita gara.
To.
Yo mu garori ne za a firgita? Ba inda aka malami abin da aka san shi da shi ya riƙe carbi, ya aje alƙur'ani da allansa na bugun ƙasarsa. Ka fahimta? In ka zo addu'a zai maka. Ya ka hana shi bugun ƙasa, ga calculator nan tana bubbugowa. Dan shi bai je boko ba, bai je jami'a ba, za ka ce mai wai kafiri ne, yayi kafirci ya buga ƙasa. Duk waɗannan likitocin da suke buge-bugen su saboda ta technology, shi ma malamin technology ne. In dai mutum zai zo ya tunaninsa ya hasashe ya ce gobe za a yi ruwa da anjima za a yi iska kuma ya yi ilimi ne.
Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, a gaskiya a yanzu, dakta na maganin musulunci da gargajiya, a gaskiya a yanzu.
Na'am.
A gaskiya a yanzu, in ka duba za ka ga abin da yake kiɗa shine yanzu a ga irin waɗannan mutane waɗanda za ka ga an je an ajiye abu kwacam, ka ji an ce ma aikinsu kamar yankan wuƙa, kamar da ma aljanu suke aiki.
Wallahi ƙarya ne, ba yankan wuƙa ba ne ba. Wallahi ƙarya ne, ba wani aljani a ciki.
Wani lokacin sukan ajiye wani, sai a zo sai a buge shi can, sai ya hau abun nan.
Ya hau me?
Sai ka ji wai yana wai sai aljani ne ya zo jikinsa. Sai ka ji yana cewa to kaza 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 kaza. To Dr. Muhammad Hafizu Shuwaki, me za ka ce dangane da irin waɗannan
To ni na gaya wa mutane, na gaya wa mutane tuntuni. Na gaya muku tsibbin nan mun karanta shi, muna nazari a kansa, ƙarya ce. Bige ce kawai. Na faɗa kawai addu'a ita ce gaskiya. Duk abin da ba Allah za a roƙa ba, addu'a za a yi ba. To kawai dai sai a hankali.
To dakta, kusan shirin nan namu muna yin sa ne don wayar da kan al'umma. Domin su guje wa irin don kar su faɗa irin wannan tarkon.
Na'am.
A yanzu musamman ga kishiyoyi mata sun fi rige-rige wajen zuwa irin wajen waɗannan mutane. Kawo kaza, kawo kaza. Yawancin masu irin wannan kawo wanda za ka ga suna zuwa, za ka ga yawancin kamar za mu iya cewa tatse su ake.
Kamar ya tatse su?
Tatse, misali kuɗi kawai ake karɓa a hannunsu.
A karɓa, a karɓa. Ni na ji daɗi gwanda su karɓa.
To, ni dakta, wane shawarwari za ka ba wa musamman mata, musamman macen da aka ce yau ta auri mijinta ya yi kuɗi zai yi kishi, zai yi wata ko ma yana da wata kishiyar, to wasu sun fi zuga su, akwai malamin da za mu je wurinsa kaza kaza, irin waɗannan kamar yanzu da kake faɗa cewa akwai al'amura na buge sosai. Wane jan hankali za ka yi da irin wannan matan na ganin cewa su fa lura domin kar su faɗa inda ba za su iya fitowa ba har kuma lahira?